أهم أشد خلقا أمن خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب بل عجبت ويسخرون. وإذا ذكروا لا يذكرون. وإذا رأوا آية يستسخرون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وأمره بعبادته الواحد القهار العزيز المنان، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ورسولنا محمد خاتم النبيين إمام المرسلين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwan musulmi, ‘yan uwan addinin Islama, musamman shugaban mai sa malamai na jihar Yobe, Fadilatu Sheikh Malam Haruna Ibrahim Gashuwa, da kuma sauran al'umma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Bayan gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da kuma godiya gare shi da kuma salati ga fiyayyen halitta annabinmu manzanmu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi sallallahu alaihi wasallam. Mun gabatar da gaisuwa da soyayya da ƙauna irin ta addinin musulunci a tsakanin junanmu. Yau 21 ga watan Zulhijja, watan Zulqa'ad afwan, wata na 11 a jerin watannin Alkur'ani mai girma guda 12, wanda hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara 1444, wanda kuma 10 ga watan 6 miladiya haifuwar Annabi Isa ɗan Maryama alaihi salam, in lissafi ya daidaita shekara 20 da kuma 23, yau ranar Asabar. Allah mai girma da ɗaukaka ya haɗa fuskokinmu da gannanmu da kuma majiyarmu a wannan gaba mai albarka, gaban wannan ƙungiya namu na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. In nace gabbai, wato gabbunan ayyuka, matakan aiki shine wa'azi da kuma mitin a mataki na jiha, wanda Allah ya gudanar da shi a wannan garin Potiskum, kuma ƙaramar hukuma ta Potiskum Local Government a cikin ƙananan hukumominmu na Najeriya 774. A jama'a, wa'azuzzuka masu gwamin gaske, masu ratsa zukata da jukuna, wanda kuma an yi su munasabat tun daga ɗanmu kuma magajinmu Malam Usman, mataimakin shugaban mai malamai na ƙaramar hukumar Bade, ya gabatar akan soyayya da ƙauna ɗamfare da kuma imani, wanda wannan nuɗa, wannan wato bigiri, abin da yake nema ya taɓarɓare kenan yau a tsakanin hannayenmu. Muna fata Allah ya tasirantar da wannan wa'azi. Wa'azi na biyu daga ɗan uwana, amini na, kuma abokin aikinmu, Malam Ibrahim Mai Gana daga Ƙaramar hukumar mu ta Gaidam ya gabatar da wa'azi wanda shi ma kusan suna makwabtaka da wa'azin Malam Usman, domin duka mu'amalat. Malam ya ja hankalinmu akan sada zumunci da ƙulla zumunci, shi ma kuma ƙarshen abun ƙaunan ne. To alhamdulillah, ni almajirinku Baba Gana Malam Kyari, ni ma ina so in ɗaura takaitacciyar nasihata akan waɗannan gabbai muhimmai na ainihin almuhabba da kuma ziyara. Babban abin da ni nake so in ɗaura a kai yau, akramakumullah, akwai babban abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, wanda kuma yau shine current affairs, abin da yau yake yakan je ya dawo tsakanin al'umma, a al'umman ma fitattun al'umma, a cikin fitattun al'umman ma zaɓaɓɓun al'umma, a cikin zaɓaɓɓun al'umman ma manya-manyan mutane, a cikin manya-manyan mutane ma malamai. Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana matsayin malamai a rayuwar dukkan al'umma, kowace al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana, "Innama yakhsha Allah."
إنما يخشى الله من عباده العلماء.
‘Yan uwa musulmi, daga jin wannan aya kun san magana ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yabo ne ko kushewa ne, jama'a? Yabo daga gurin wane ne? Mahalicinmu, Allah subhanahu wa ta'ala, a harshe irin nashi na Alkur'ani, shaidan da kuma ba za ta kankaru ba, sai dai in baka aikata ba. Allah ya ce, "Innama yakhsha Allah," innama abin sani, masu tawali'u, masu khushu'u, masu tsoron Allah, masu takatsantsan a cikin dukkan al'amuransu, wane ne ne? Al'ulama, malamai. Shine Malam Bahaushe ce, malamai magadan annabawa. Malamai magadan annabawa. To, ina kawo shi ma'anawiyan ne, idza raja'ana ila al-hadith, ai ban ce manzon Allah ya ce ba. Ai Bahaushe yana karin wannan magana. Hakaza qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam. To nan da zan shigo maganan ka, akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi. To amma me yasa muka ja wannan aya? Me yasa muka wannan karin magana wanda yake ɗamfare da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Al ulama'u warasatul anbiya. Ma yarisu dinaran wala dirhaman illa usulub, usulub, ahsanul usulub, makarimul akhlaq, as-sidq, at-taqwa, al-iman, al-muhabba, al-mawadda bayna al-muslimina wal muslimati, hatta bayna ghayr al-muslimin. Alaysa kadhalik? Amma yau hijira tana da shekara 1444 da muka faɗi, 2023, muna cikin wata na ainihin June da muka faɗi. Yau a Najeriyance, musamman a arewacin Najeriya, musamman tsakanin malamanmu, musamman a tsakanin malamai ma waɗanda suke ikirarin kwaikwayo da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, me yake faruwa ne? Ya kamata mu tambayi kawunanmu. Akramakumullah, shugaban masa malamai da sauran malamanmu da 'yan agajinmu da sauran al'umma musulmi na wannan unguwa da kuma wannan gari na Potiskum da wannan jiha tamu ta Yobe da ƙasarmu Najeriya, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna kullum tana la'akari da fararrun abubuwa Waɗanda suke cewa musulunci tuwo a ƙwarya, ko suke cewa rayuwar al'ummar musulmi tuwo a ƙwarya, to wannan ƙungiya ba ta yin shiru, ba ta ƙyalewa. Yau maimakon irin wa'azin da Malam Usman Adamu Muhammad ya yi mana na son juna da ƙaunan juna, maimakon irin nasiyan da Malam Ibrahim Mai Gana ya yi mana na mu sada zumunci ga dangin uwa da dangin uba da dangin nono da aminai da rayayyu da sauransu, yau mun bar waɗannan abubuwa na makarimal akhlaq, na son juna da ƙaunan juna da taimakon juna, mun komo a majalisin karantaswansu da yawa, da mimbari na juma'a da yawa, da sauran wurare na tarurruka da yawa, banda sukan malami ya soki malami ɗan, banda malami kushewa malami ɗan uwansa ba wani aiki, banda malami ya zagi malami ɗan uwansa ba wani aiki. Da yawansu yau haka ake. Ba zan ci haka muke ba, don mu ba ma yin haka. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Abinda wannan muke faɗa, za mu ba da shaida gobe kiyama gaba Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hanya muwasalat, wannan hanya na sada zumunci da muke da shi yanzu, hanyar nan na biyan buƙata, wayan aljihu, wayan cinya, wayan tafin hannu, shine bi ma'ana wannan telefon ɗin da muke riƙe da shi. Akwai fayil fayil da yawa wanda su waɗanda suka ƙirƙiri wannan telefon sun sa masa. Akwai Instagram, akwai Twitter, akwai WhatsApp, akwai Facebook, akwai sauransu. Muna bibiya dare da rana. Ba garinka muka je ba, balle ka ce mun maka tsegumi. Kai ne kake shigo wa'annan fayil fayil ɗin, ka kasa faifanka a irin wa'annan abubuwa wanda bai dace ba. Gashi Allah ya gaya mana, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Waɗanda aka fi sani ana ba da shaida, shaida irin na Allah, mai tsoron Allah tantaƙarya shine malami. Kai ake bin sallan juma'a, kai kake jagoran sallan jana'iza, kai kake sallatan sallan juma'a, sallan duk aikin alkhairi kai ake sawa gaba. Amma akramakumullah, yau ana karantar da ɗalibai mummunan karantarwa, banda sukan malami ɗan uwanka, da zagin malami ɗan uwanka, da kushewa malami ɗan uwanka, a ce babu wani darasi. Kullum bidiyonka yana yawo a bayan ƙasa. Yaushe za ka karantar da sunna da farilla da mustahabbi da istinja'u da istijmar da mu'amalat da shari'a da tauhidi? Yaushe za ka karantar? Kaga buƙata bata biya ba. Yau da yawa malamai haka suke. Muna da kaset kaset naku, muna da bidiyo bidiyo naku, amma alhamdulillah, alhamdulillah. Don menene? In mutum bai ji bari ba, ya ji menene? Haka Hausawa ne suka faɗa. Kwanan nan na gani jami'an tsaron ƙasata, jami'an tsaron ƙasata masu kula da harkokin yau da kullum sun fara ɗaukan matakin da ya dace akan irin waɗannan malumma, akan irin waɗannan ustazai, akan irin waɗannan doktoci, akan irin waɗannan furososhi. In faɗin Allah da sun karanta sama da shekara 40, 30 ba su amfana ba, to ofishin DSS za ta amfana. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ba ka ake magana ba. An kama ɗaya, ya yi kwana 5, 6 a hannun hukuma, an sako shi. Daga ka gan shi kaga body language ɗin ya canjo. Malam Martine. An kamo ɗaya, awansa 24 ne kawai, idanun da hancin sun canju, reaction ɗin ya canju. An kamo ɗaya ma can kwanansa 3. Ba kama suna, jiki magayi, kai ka san kanka. Yanzu gashi an shiga Facebook naka, an shiga Twitter naka, An shiga Instagram naka ana goranta maka, ba yadda zaka ka kare kanka. A nan Ubangijinka Allah ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, amma ba a samu tsoron Allah a gurinka ba. Amma ofishin DSS, ofishin CID, ofishin jami'in tsaro ya nuna maka gabar, ka san gabar, ya nuna maka yamma, ka san yamma, ka san an faɗi ba nauyi. Saboda haka ƙungiyarmu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, ƙarƙashin jagorancin Fadila Sheikh Sani Muhammad Alhaji Sani Yahaya Jingir, mu wannan ba ɗabi'ar mu bane, dama ba karantarwar mu bane, kuma alhamdulillah malaman mu ba sa yin haka, amma dama muna yin haka ne don kar a yi haka. A matsayina na mataimakin shugaban malamai na ƙaramar na jihar Yobe, kamar yadda sakataren malamai ya gabatar da ni, ya ku matasanmu, ya ku ɗaliban iliminmu, ko a Facebook naku, ko a Twitter ku, ko a Instagram naku, muna biye da ku dukkan, muna ga page by page. Kar ku kwaikwayi wannan darasi, ba darasin alheri ba ne. Mummunan makoma ne tun daga nan duniya. Ba wannan shine hadafin karantar da al'umma ba. Al'umma suna buƙata ido a buɗe, baki a buɗe, kunne a buɗe, su san farallansu da sunnoninsu da mustahabbansu da fardul kifaya da fardul aini don su bauta wa Ubangijinsu. Amma zage-zage tsakanin malamai mummunan tarbiyya ne. Ana yi maka kabbara, ana ce maka sai gari ya waye. To wani ya waye gari a gidan yari, ka iso shi ne? Wayannan guda huɗu da aka yi su gidan yari duka ba wanda ya shiga. Tunda malam ya shiga, ni ma sai an kulle tare. A'a, babu, sai bayan ya fito malam dai an sako shi, wala baka bi shi ba. Da kace masa gari ya waye, ka kai shi ka baro shi. Ya ku ɗaliban iliminmu, ya ku malamanmu, ko a rubuce-rubucenmu, mu daina kushewa wani malami, mu daina zagin wani malami. Addinin musulunci ya karantar da mu makarimul akhlaq. War rasulu sallallahu alaihi wasallam madha qal? Bu'istu an utimmima makarimul akhlaq. Haka annabi ya ce? Annabi ya ce an aiko ni ne, an turo ni ne, manzon Allah, annabin Allah, don in ciccika muku, in kyautata muku makaman rayuwarku da ɗabi'unku kyawawa, domin gobe kiyama Ubangijinku Allah ya saukar da ku kyakkyawan gida, shine aljanna darun na'im. Sannan kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa khaliqin nasa bi khulqin hasanin. Kaga kai malami in kana zagin malami dan uwanka, in kai malami kana kushewa malami dan uwanka, in kai malami kana yi wa malami dan uwanka zagon ƙasa, almajiranka ya za su duba, ya za su kwaikwaye ka, yaya matsayinka a gun almajiranka da mabiyanka? Kaga ka karantar da mummunan karantarwa. Sakatare mai malamai yana cewa lokaci, lokacin tsayawa a wannan nasihan ba, Allah samu dace. To amma kun ga Malam Adamu Muhammad Gasho ya tafi lahira, amma da irin wannan karantarwan yake yi da Malam Usman yayi wannan nasiha na yanzu ba zai yi ba. Ashe kun ga mummunan karantarwa ne. Ya ku malumman mu, ku ji tsoron Allah, ku san abin da Allah ya wajabta muku. Kar ku ga wannan daman nan da Allah ya baku na mimbarin Juma'a da wannan majalisin da kuna karantarwa, al'umma suna taruwa suna kabbaran nan fa, wallahi zai zama shaida a gare ku. Wa imma shaidan alkhairi wa umma shaidan sharri ne. Alhamdulillah, Allah ya sakawa shugaban majalisar malamai na jihar Lagos, kama sunan ka bani manzon Allah, Hakimi Honorable Talha Abubakar. Yana gurin tafsirin Ramadan sai da ya katse tafsirinsa, ya faɗi waɗansu kyawawan kalmomi lokacin da shaidan ya leƙo wata majalisa mai girman gaske. Malam ya ce mu wannan ba aikinmu ba ne, za mu saurara har sai mun ji abin da majalisar koli ta faɗa, amma ba za mu yarda a zagi malaminmu ba, a kushewa malaminmu ba, ba za mu yarda ba, amma yanzu ba za mu ce komi ba.
Allah ya sakawa Dr. Hassan Dikko, shugaban masa malamai na Plateau State, kuma kwamishina na shari'a na jihar Bauchi. An fura wutan sharri, an fura wutan fitina a Bauchi, amma kawai ya ɗauki ruwa moda ɗaya ya zuba shi, shi kenan. Shine maganan da malamin ya fara bullowa, iyaka na abudu wa iyaka nasta'inu ɗin nan. Sharrin wannan magana, Dr. Hassan Dikko shi ya kashe wannan wuta. Saboda haka kullum ka zama mai kashe gobaran sharri, ka zama mai haskaka aikin alkhairi. Mu 'ya'yan wannan ƙungiya da malaman wannan ƙungiya da mabiyan wannan ƙungiya, mu muna tallan kayanmu ne. In kaga yayi maka bisa fahimtar ayoyi da hadisai da ijma na malamai, to sai ka saurara. In yayi maka, sai ka ɗauka sa aljihunka kai amfani da shi. In bai maka ba, ka wuce gaba. Inna huda hudallah yahdi bihi man yasha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiru yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim. Abinda muka faɗi daidai, Allah ka ba mu ladansa, Allah ka daura shi kan mizanin mu. Abinda muka yi da kuskure, Allah ka yafe mana kurakuran mu. A ƙarshe, sakatare, din da cewa kana tsaye, muna amfani da wannan dama, ya kuma biyan wannan ƙungiya namu. Kun san irin shugabanmu, jagoranmu, malaminmu, babanmu, Fadilatu Sheikh Alhaji Sani Yahaya Jingir, ya yi gwagwarmaya a zaɓen 2023 a ƙasar nan. Allah ya taimake shi, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki addinin Musulunci. Muslim Muslim ticket ya tabbata. Mu ci gaba da addu'a. Wannan shugabanci na Muslim Muslim ticket ba ƙaramin ƙalubale ba ne gare mu. Allah ya tabbatar da wa'annan shugabanni akan karagan mulkin su da Allah ya ba su, akan wannan madafun mulkin da Allah ya ba su, musamman shugaban ƙasarmu zaɓaɓɓe rantsatse, shine wato Bola Ahmad Tinubu, da mataimakinsa Sanata Kashim Shettima, da sauran shugabanninmu da gwamnoninmu da suka ga dare suka ga rana, Allah ya taimake su, ya ɗaura musu wa'annan madafun mulki. Mu ci gaba da addu'a, Allah ya taimake su, domin faɗuwansu faɗuwanmu ne, nasaransu nasaranmu ne, ci gabansu ci gabanmu ne. Muslim Muslim ticket. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.